Tare suke da kafirai. Don haka sai sahabban Annabi suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce ai waɗannan da suka ƙi yin hijira munafukai ne, kafirai ne. Wasu suka ce a'a, ai muminai ne, abinda kuka faɗi shi suka faɗi, kun faɗi kalmar shahada su ma sun faɗa, don haka muminai ne. Wannan sai ya raba kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyu game da al'amarin waɗannan mutane da suka ƙi yin hijira. Wasu suna ganin muminai ne, wasu suna ganin munafukai ne. Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan aya yana mai tabbatar da munafuncin waɗancan. Ina fata an fahimta. Wasu malamai suka ce wannan shine dalilin saukar ayar, wasu suka ce waccan riwaya. Za mu zo mu ƙara tattaunawa nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala, amma dai za mu zo mu ji. A ƙashin gaskiya ayar ta fi dacewa a ɗauke ta a fassara ta da ayar ta sauka ne game da munafukai, munafukan da suka bayyana musulunci a Makka suka ƙi yin hijira daga Makka su zo Madina. Don ai ayoyin, kamar yadda muka yi ta faɗi tun a baya, ayoyin suna magana ne game da al'amarin munafukai da munafunci. Abin da ya fi dacewa a jeranta ayoyin, a kaɗaita me ayoyin suke tattaunawa, ba wai a daddatse su ba. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fama lakum fil munafiqina fi'atayn, me ya same ku ku muminai kuka kasu gida biyu game da al'amarin munafukai? Madadin ku haɗu, kanku ya haɗu game da al'amarinsu, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a dunkule, me yasa ne al'amarinsu ya raba ku, yasa kuka zama gida biyu? Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah shine zai mai da waɗannan kafirai, waɗannan munafukai, shi zai mai da su cikin kafirci, ya mai da su cikin dauɗa da najasa ta munafunci, bima kasabu, sakamakon abin da suka riƙa aikatawa. Kamar yadda kuka ji Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Allah da ya ce wallahu arkasahum ay auqa'ahum fil kufri wa ahlakahum. Allah shine ya maida su, ya riddantar da su cikin kafirci, ya hallaka su ta sanadin abin da suke aikatawa. Malamai suka ce arkasahum daga arriksu ne. Arriksu shine annajis, dauɗa, najasa, datti. Allah zai maida su cikin dauɗa da datti. Ko shakka babu kafirci datti ne, dauɗa ne. Munafunci datti ne, dauɗa ne. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim zayghun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Waɗanda suke da cuta ta munafunci a cikin zukatansu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya daɗa musu akan cutar da suke fama da ita ta munafunci, ya ƙara su, ya tabbatar da su akan kafirci. Fazadatum rijisan ila rijisihim, arriksu arrijisu, kafirci, arriksu arrijisu, najasa, dauɗa, datti. Ko shakka babu kafirci da munafunci dauɗa ne, datti ne. Allah Maɗaukakin sarki shi zai maida su wato cikin dauɗarsu ta munafunci da kafircinsu saboda saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke yi, shine bima kasabu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a turiduna an tahdu man adalla Allah, yanzu ku muminai so kuke ku shiryar da wanda Allah ya ɓatar? So kuke ku shiryar da wanda Allah ya ɓatar? Allah ya ƙaddari wannan munafikin, waɗannan munafikan ɓatattu ne. Yanzu ku musulmi, ku muminai, so kuke ku shiryar da su, ku kintsa su, su dawo kan tafarki na daidai bayan Allah ya ƙaddari su ɓatattu ne. Allah ya ce wa man yudlilillahu, Falan tajida lahu sabila. Dukkan wanda Allah ya batar da shi, to kai ba za ka taɓa samar mishi da tafarki na shirya ba, ba zai taɓa zama shiryayye ba in har Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waddu law takfuruna kama kafaru. Su waɗannan munafukai sun so ku kafirce kamar yadda suka kafirce. Waddu law takfuruna, sun so ku kafirce wa Allah, ku yi ridda ku bar addinin musulunci, ku yi munafunci kama kafaru, kamar yadda suka kafirce, kamar yadda suka yi munafunci, fatakunu na sawa'a, da ku da su sai ku zama ɗaya. Abinda suka so kenan. Ma'ana sun yi kafirci, sun yi munafunci, to ba su taƙaitu ga haka ba, sun so ku biye musu, sun so ku bi su akan kafircinsu da munafuncinsu, fatakununa sawa'a, da ku da su sai ku zama ɗaya a cikin kafirci da ɓata. Ku bar imani ku bi su akan munafunci da kafirci da ɓata, ku zama ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tattakhidhu minhum awliya. Idan har su waɗannan munafukan so suke ku kafirce kamar yadda suka kafirce ku zama ɗaya, kenan ba alheri suke so muku ba. In har haka ne, to kada ku kuskura ku riƙi wasu daga cikinsu a matsayin majibinta lamurranku. Shine fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku riƙi wasu daga cikinsu a matsayin waliyai waɗanda za su jibinci al'amarinku, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira, sun bar Makka sun dawo Madina, sun yi hijira don Allah. Ina fata mun fahimta. Daga nan za mu fara sansano ƙanshin waccan maganar da muka yi a baya, cewa waɗannan waɗanda ayar nan take magana a kansu munafukai ne, amma sun bayyanar da musulunci, sun ƙi yin hijira, sai suka zauna a Makka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce da annabi da shi da muminai, kada ku riƙi majibinta lamurranku daga cikinsu, kada ku yadda da su a matsayin waliyai, kada ku jibinta al'amarinku a hannunsu, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira don Allah, sun bar Makka sun dawo Madina don Allah. Ina fata mun fahimta. Fa in tawallau, idan har suka ƙi yin hijira, ai tawallau anil hijrati wa tarakuha, suka bar yin hijira, suka ƙi yin hijira, suka ƙi bar Makka, suka ƙi barin Makka su dawo Madina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ku mu'amalance su kamar yadda za ku mu'amalanci tsantsar kafirai. An fahimta? Fa'in tawallau, idan har suka juya baya gabarin yin hijira, ai tarakul hijrata, suka ƙi yin hijira daga Makka zuwa Madina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakhuduhum, ku kama su, wa qatuluhum, ku kashe su. Kaga faf'alu bihim ma taf'aluna bil kuffar, yadda za ku yi wa kafirai to ku yi musu haka, su ma kafirai ne. Ina fata mun fahimta. Fakhuduhum, ku kama su, wa qatuluhum, ku kashe su, haifu wajadtumuhum, duk inda kuka haɗu da su, duk inda kuka tadda su, duk garin da kuka tadda su, ku kama su ku kashe su. Ina fata mun fahimta. Haka waɗannan malamai suka ce asali mutanen sun zo garin Madina sai suka bayyana cewa sun musulunta, to amma sai suka ƙi tabbata a Madina, suka ƙi tabbatar da hijirarsu a Madina, sai suka bar Madina saboda wai da da'awar Madina garin bai karɓe su ba, suna ta zazzaɓi, ruwan garin bai karɓe su ba, kamar yadda ake cewa ko in ka tafi gari kai rashin lafiya sai a ce sauyin ruwa ko, sai suka ce ai garin Madina bai karɓe su ba. Suka kama hanya suka tafi. A hanyar komawa su Maka suka haɗu da Wasu daga cikin muminai, waɗannan muminai sai suka ce da su, ku ba kun yi hijira ba? Suka ce eh, amma garin bai karɓe mu ba. Suka ce ku haƙura ku zauna kamar yadda annabi da muminai suka haƙura suka zauna. Waɗannan mutane sai suka ce a Makka za su koma. To sai muminai suka kasu gida biyu, wasu suka ce waɗannan kafirai ne, wasu suka ce a'a, muminai ne. Wasu malaman tafsiri suka ce daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Khatal, Abdullahi ibn Khatal, wanda annabi ya tabbatar mishi da hukuncin da wannan ayar ta tabbatar musu. Allah ya ce fa in tawallau, in suka juya baya ga barin yin hijira, fa khudhuhum, ku kama su, wa qtuluhum, ku kashe su, haifu wajadtumuhum, duk inda kuka tadda su. Aka ce duk inda kuka tadda su, fil hilli wal harami, ko a cikin harami na Makka, duk da an hana yaƙi an hana kisa, amma dai su ban da su, ko sun gudu sun shiga cikin harami, a bi su a kashe su, a kama su a kashe su. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Haka hadisi ya tabbata a cikin Bukhari.